الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا ومولانا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kai a sati-sati Nisa aya ta 46 zuwa aya ta 47. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagoranmu a cikin dukkan karatuttukan da za mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina utul kitab, ya ku waɗanda aka ba ku littafi. Malamai suka ce Allah bai bayyana kansa a lokacin da za a ce utul kitaba dan zargi. In ka ji an ce utul kitaba, to nan za a ambaci munanan ayyukan da suke aikatawa ne. Amma lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya kawo damiri na fa'ili ya ce ataina, to zaka iske za a yi wato bayani ne na yabo, abin da suke ce ma maqamul madah a larabci. To don haka da jin utul kitaba nan ka san za a samu matsala. Aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani da abin da muka sabkar, shine alqur'ani wanda yake gaskata abin da yake tare da ku, min qabli an natmisa wujuha, kafin mu shafe waɗansu fuskoki. Bayani ya gabata a shafe su ta hanyar gaba ta koma baya, ko ba haka ba? Allah na da iko akan wannan. Waɗansu kuma suka ce a'a, nan shafewa ana nufin wato shafewa ma'anawiya, shine su kasance sun lalace, sun koma baya, sun ragaice. Domin duk lokacin da mutum yake yawan saba ma Allah subhanahu wata'ala, yau da gobe, yau da gobe, sai ya kai inda bai jin daɗin komai sai sabon Allah. Ina fata an fahimce ni. Yanzu misali giya da ake sha, miye daɗin giya? Ba ta da wani vitamin, ba ta da wani amfani ga jikin ɗan adam. Amma kuma saboda yau da gobe, yau da gobe, sai ya kai an zo an auna an ce cirrhosis, ma'ana in bai sha giya ba zai mutu. Kaga abin ya zai ibada yanzu gare. Ina fatan kun fahimta. Me yake cikin taba? Su da kansu turawan sun nuna cewa tana cutarwa, amma mashayin taba in yana da dala 20 ya tashi da safe babu kuɗin kari, to ya ƙaddarta a bashi karin taba ya busa, ya yi haƙuri da yunwa har zuwa azhar, a abin da Allah zai yi. Fana ruddaha ala adbariha, mu mayar da ita akan bayanta. Adbar ya zamanto kenan bayan fuska, sai ya zamanto wato huskar hakika ake nufi. Ko fana ruddaha ala adbariha shine mu mayar da su baya, su tambaɗe, su lalace, su ragace, su koma baya. Aw nal'anahum, Allah ce ko mu tsine musu, mu la'ance su, kama la'anna ashabas sabt, kamar yadda muka wato la'anci ashabas sabt, ma'abuta Asabar. Ma'abuta Asabar su ne waɗansu mutane, wata wato jama'a daga cikin Bani Isra'il waɗanda Allah ya azama waɗansu dokoki, ko ba haka ba? Allah ya ce wa laqad alimtumul ladhina atadaw minkum fi sabt fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Kun san waɗanda suka ƙetare iyaka daga cikin ku, suka saba ma Allah, fa qulna lahum, muka ce da su, kunu qiradatan khasi'in, ku kasance birrai kuna kaskantu, birarra kuna kaskantattu. Kaga an mai da ɗan adam ya koma biri. Shi yasa kullun Yahudawa suna ƙoƙarin su mai da mutanen duniya wato asalinsu daga biri ne. Darwin, ɗaya daga cikin manya-manyan wato Yahudawan da ke Turai, A cikin istuwar lokacin da muna yara ma mu mun karanta wannan, sai a ce ai asalin ɗan adam daga biri ne. Amma su Turawa da mutanen Amerika sun kasa gane menene dalilin da yasa shi Darwin yake cewa asalin mutane daga biri ne. An ɗauki wannan ai ta koya mu daga cikin istuwar ɗan adam ya kasance biri, yana tahiya, yana rarrafe, har yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. A'a, an tsine makakakin nan shi, ko ba haka ba? An mayar da su birrai. To shi ko bai yarda in cuta ce ka haisu a ce ta shafi kowa, shi yasa ce asalin ɗan adam daga biri ne. Ina fata kun fahimce ni. Yawwa, Allah subhanahu wataala a cikin suratul A'raf ya kawo bayanin ta'addancin da sun kai, don ya ce e ita daw minkum fi sabti. Wani ta'addanci ne suka yi? Kaga ba a faɗe shi ba, sai aka yi bayanin ta'addancin da sun kai a cikin suratul A'raf aka fayyace, ko ba haka ba? Was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Allah ce was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr, ka tambayi su labarin wata alƙarya wadda ta kasance kusan kogi. Sai Allah ce idh ya'duna fi sabti, lokacin da suke ta'addanci. To gashi idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a, lokacin da kifi yake zo musu, sai Allah danganta su ce kifin su shur'an saman ruwa. Wa yawma la yasbituna, ranar da ba sa hutawa. An gane, domin asabtu yana nuhin arraha, waja'alna nawmakum subata, ran da suke aiki na kamun kifi. Koko wa yawma la yasbituna, ranar da ba su yanke aiki, domin asabtu shine alqat'u, shi yasa ake kiran takalmi asibtul yamani, takalmi na Yaman, wato saboda ana kakkace suna ana daddatsa su. Ina fatan kun fahimta. Sai Allah ce kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun wa yawma la yasbituna la ta'tihim, ranar da ba a kamun kifi ba ta zuwa. Allah ce to kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun, mun jarrabe su saboda sun kasance suna yin fasikanci. Ya Allah ya musu, ranar da suke son su kama kifi sai ya zama to bai zuwa. Sai suka ce to yanzu abin da za a yi ba haka za a yi ba, kamar yadda malamai suke faɗa daga cikin irin hanyoyin da suka bi. Sai suka ce to yanzu ranar Juma'a sai mu yi ramu, sai mu sa raga. Ina fatan kun fahimce ni. Sai mu tafi abin mu. Ranar Asabar, ko ba haka ba, kifi sai ya zo ya shiga. In ya shiga cikin tarko tarko da tarkuna, ko ba haka ba, ranar Attanin sai mu zo sai mu kama. Kaga wai Allah za a yi ma wayo. Kun san irin wannan lokaci mutane suna da irin wannan tabi'a. Kana tunanin za ka iya ma Allah subhanahu wata'ala wayo? Wa isa ma Allah wayo? Wannan ƙarancin imani ne. Sai Allah ya ce to wa idh qalat ummatun minhum lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adaban shadida. Wasu daga cikin suka ce dan me kuke yin wa'azi? Kenan ba kowa ke kamun kifiya ga mutanen da Allah zai halakar da su ko ya musu azaba, azaba mai tsanani. Ko ba qalu ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun, ko ma'ziratun aw taqra'a. Suka ce mun yanke uzuri ne domin mai wa'azi aikin shi ba ya shiryar da mutane ba. Ka gaya ma mutane abin da Allah ce shine aikin ka, abin da ya saura ba naka ba ne. Ko ba haka ba? Mu mun yanke uzuri, mun gaya musu. Allah ya ce falamma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da suka manta ko suka yi kunnan uwar shegu suka bar abin da muka yi musu umarni da shi, an jainal ladhina yanhauna anis su, sai muka tseratar da waɗanda suke hani daga abun da ke mummuna. Wa akhadna alladhina zalamu, sai muka kama waɗanda suka yi zalunci, bi azabin ba'isin ko bi azabin bisin bima kanu yafsuku. Saboda muka wato azaba mai tsanani shine ba'is, daga alba'su ne shine ashidda. Allah ce falan ma atau amma nuhu anhu, lokacin da suka yi girman kai suka zo daga abin da muka umurce su muka hane su da shi, qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, sai muka ce da su ku zabanto birrai kuna kaskantattu. Ina ganin wannan ai kissar ce, akwai sauran bayanai waɗanda za su zo. Me yasa shin an halakar da waɗanda ba su yi wa'azi ko ba a halakar? Malamai suka yi saɓani. In an ce wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'isin, wasu malamai suka ce an halakar da su don ba su yi wa'azi ba. To amma shi wa'azi fardu kifaya ne, in waɗansu suka yi sun ɗauke ma wasu, ko ba haka ba? Kenan Allah ba zai halakar da su mutum da su waɗannan sun yi wa'azi. Waɗansu suka ce a'a, shi kan shi rashin wa'azi zalunci na, wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yafsukun. Allah ya gane da mu. To da haka dai a taƙaice abin da za mu fahimta cikin wannan kissa shine cewa mutum ya san abu Allah ya haramta shi, ya bi wata hanya wadda zai halatta shi, wannan yana donar da kanshi ne cikin halaka, yana ƙoƙarin ya nutar da kanshi cikin abin da zai zamantowa shi ne sanadiyar hasarar shi ta sarmadiya abadiya wadda ba ta da iyaka. Yanzu wannan lokaci shine da saru suke ƙoƙarin su yi muna haram sai a canza mai suna. Yanzu lokacin da aka fara yaƙi nan ƙasar Nijar, yaƙi na wato kare haƙƙin ɗan adam da mata da yara a ƙwato musu haƙƙinsu, sai suka hiddo muna Code de la famille.
Da aka ga malamai sun gane Code de la famille, suna ta faɗa, suna ta faɗa, don ka a gane, sai aka canza mata suna, sai aka maishe ta convention. Ana tahiya, ana tahiya, an ka convention kin nan malamai suna yin faɗa, sai an ka ce protocol. Wani guri a ce droit. An gane ni, duk gashi na ana son ai ƙoƙari protection de la droit de jeune fille, waye waye, kullum suna canza ma haram suna don saboda ta abin ko ba haka ba? Masu kuɗin mu sai a zo a ƙawata musu, an ce Allah ya haramta riba, sai a ce a wagga ba riba bace, intérêt ne. Ah, to mine ne intérêt? Intérêt ai turanci ne ko? To da larabci me sunan shi? Ko ba haka ba? Canza ma haram suna bai maida ta halat. Duk mallaman duniya in sun halatta ma abin da Allah haramta, yana nan matsayin haram. In ka tashi aikatawa ka aikata, in ka tashi bari ka bari. Allah ya shirye da mu. Da haka da wannan munasaba zan amfani, shine cewa kun ji Allah subhanahu wataala waɗanda suka so su yi wayo, su aza raga ta kama musu kifi rana Litinin ko ranar Lahadi su je su kama, tun da ran Asabar an hane su, kun ga yadda Allah ya da su. To shine abin da yake faruwa ga al'umman musulmi a wannan lokaci. Watan Ramadana ya kama, duk wani mai technique da dubara shina nan shina shirin abin da zai yi. Don haka za mu keɓance wani lokaci saboda bayani kan Ramadan, kada ta wato tambayoyi su yi ta zo muna. Ya kamata akwai abubuwa masu muhimmanci mu faɗe su. Na farko shine cewa Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta yin azumin watan Ramadan. Yace: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Duk mutumin da adda imani an umurce shi, wanda bai da imani kuma shikenan. Kutiba, malaman tafsiri suka ce duk inda ka ji kutiba a cikin Qur'ani, Alqur'ani shine an wajabta. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl, kutiba alaykum idha hadara ahadakumul maut in taraka khayran lil wasiyya. An wajabta alaikum akanku as-siyam, azumi. Ina fatan kun fahimta. Duk inda ka ji as-siyam a cikin Alqur'ani azumi, amma an ce as-sawm wani lokaci na da azumin farilla, wani lokaci na iya kuma ma'ana ta kamewa. Inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. Sai Allah ce kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi ga waɗanda suka gabace ku, ko ba haka ba? La'allakum tattaquna. Kaje illa Allah bai umurni sai da abu mai amfani, bai hadi sai abu mai cutarwa, dan ku samu taqawa. Ina fata an fahimce ni. Kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya zo Madina, ya iske Yahudawa suna azumin yawmu Ashura, sai tambaye su me yasa, sai suka ce wato cikin wannan yini anjallahu fiha Musa, fa anjallahu fihi Musa, cikin wannan yini ne Allah ya tsirtar da Annabi Musa, wa aghraqa fir'aun, kuma Allah halakar da Fir'auna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu ahaqqu wa aula bi Musa minkum, mu muka fi cancanta da Musa, kenan sai azumci wannan azumi na Ashura, shi ne azumin da sun kasance suna yi. To kaga Bani Isra'ila suna daga cikin al'ummomin da suka gabace mu, yana yiwa wajabta musu an kai tunda Annabi Musa yana cikin shari'a shi, tunda Allah ya tsirtar da shi wannan dole su yi. Amma ba mu san yadda al'ummomin da suka gabace mu suka yi ba. Yana yiwa wannan sashe ne, Allah ya ba wata al'umma kaza, ya ba wata al'umma kaza. Amma nan la'allakum tattaquna, sai a ce don ku samu takawa ta Ubangiji. Waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, la'allakum tattaquna don ku kare kanku daga wuta. Domin taqwallah don ka sanya abin da zai shiga tsakaninka da azabar Allah. To la'allakum tattaquna an-nar, ko mu ce la'allakum tattaquna Allah, tunda an ce ku ji tsoron Allah, ittaqullah haqqa tuqatih, ko ba haka nan ba ne? To kuma ittaqu la'allakum tattaquna, ba aka maf'ulun bihi mahdhufun ba, ay la'allakum tattaquna an-nar, wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin, ko la'allakum tattaqun, ku ji tsoron fadawa cikin sabon Allah. To wannan sai malaman tafsiri suka ce duk waɗannan maganganun za a haɗa su wuri guda. Wanda ya ji tsoron Allah zai ji tsoron wutar jahannama, zai ji tsoron ya saba ma Allah. Wanda ya ji tsoron saban Allah ya ji tsoron fadawa cikin wuta, ya ji tsoron Allah subhanahu wataala. Wanda ke jin tsoron wuta bai saba ma Allah, bai saba ma Allah, sannan kuma yana jin tsoron Allah subhanahu wataala. A taƙaice da duk tafsirorin suna nan tare. Ashe azumi dan ka ji tsoron Allah ya ƙara ma tsoron Allah, dan ya ƙara ma kariya daga wuta, sannan kuma dan ya kare ka daga fadawa cikin saƙon Allah. Shi yasa Allah ya shar'anta mun azumi, ba dan mu yini da yunwa ba. Dan ka yini da yunwa, wato yunwa ka bata amfani Allah da komai, dan kanka ne Allah subhanahu wataala ce kai azumi. To amma yanzu akwai masu dubara, wannan azumin sai su guje shi. To ta nan ne yadda ashabu sabti suka son su yi ma Allah dubara, haka mutane mu suke son su yi ma Allah dubara. Za ka ga wani yanzu tun yanzu farkon azumi ko kafin azumi ya tayi likita, sai ya zo iske doktor aboki ne ya ce a rubuta mai consultation, a rubuta mai takarda, saboda in ma dai da shi da 'ya'ya ne da mata ne ba su azumi, kenan an samu sa'a, shi bai azumi, 'Ya'yan shi ba su azumi, mata ta ba ta azumi, sai a ci abinci a yi yadda aka ga dama. Ko kuma yana yiwuwa wato shi ne bai azumi, amma 'ya'yan shi da matan shi suna azumi. Kaga ya zan mutumin banza kenan. Akwai gidan da su 'ya'yan su ne ba su yin azumi, amma kuma iyaye su suna yin azumi. To kaga kowane daga cikin su yana buƙatar tashi dubara wanda zai yi, don saboda mu muna al'ummar musulmi, 100% muke musulmi, ko ba haka ba? A nan Nijar bai yiwuwa baka azumi ka zo ka yi mu'amala cikin mutane mu'amala mai kyau, don duk wanda ya kalle ka zai ɗauke ka mutumin banza. Sai ya zo ce to a mai consultation, sai a rubuta mai takarda, a rubuta wane bai da lafiya, estomac garai, kaza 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 kaza, in yayi azumi zai samu babbar rashin lafiya, sai tattara takarda, sai takardu ya aishi, ko ba haka ba? To a tattara ma takardu na shekara 20 ko 30 baka azumi, radda kan mutu sai a sa masu cikin likkafani, in ka zo sai ka ba mala'iku ka ce musu kun gani ko, voilà la consultation. Haka kamata a yi. Ina fata an fahimce ni. Gayu kuma su ma akwai nasu technique. Yanzu dai sun san tabbatar da music ba ta sauraro a gidajen rediyo da gidan tele, ba a yawan sawa malamai ne, shi ko bai iya sauraron malamai, sai sa aka mai carte mémoire mai morceau 1000 wanda zai iya sa ga rediyo ko cikin cellulaire. Sannan kuma a samu babban rediyo da tele, antenne parabole a gyara ta, a samu frigo ɗan ƙarami irin guntun frigon nan, ko ba haka ba? Sai ya kewaya habu bene, a samu mai garin rogon nan na gwari, a kawo sikir, akwai gujiya wanda a cikin litar litar kenan, ko ba haka ba? A samu a siyo ɗan gaskin nan wanda ana iya amfani da shi, kowa bai san abin da ake yi ba. A siyo shinkafa da kunkunan sardine a aji, ga ampul bula ko ja an sa cikin ɗaki, ko ba haka ba? Sai rayuwa. Su tsaya su ci abincinsu, su sha shayinsu, su yi abin da suka ga dama. In lokacin magariba ya kusa kuma su zo cikin mutane, in babu imani su zaka ɗan abin da an ka kama bayan Allah da su buɗin baki da shi kuma su rakkace su bugi. In an jima in yake zai ce wallahi azumin yau yayi wahala. Allah ya san abin da kake aikatawa. Da haka ƴan uwa, ba a yi ma Allah dubara. Azumin nan yana da hukumce hukumce, azumin nan yana da muhimmanci. Na farko, abin da ake ce ma azumi shine al-imsaku an at-ta'ami wash-sharabi, ko al-imsaku an shahawatay al-farj wal batn wa ma yaqumu maqamahuma min tulu'i al-fajr ila ghurubi ash-shams bi niyyati at-taqarrub ila Allah subhanahu wa ta'ala. In an tambaye ka menene azumi, kai sai dai ka ce a'a, azumi shine a yini da yunwa. Wai ga ma yini da yunwa shine azumi? Wani mutum yana iya tafiya ya shiga cikin daji ya rasa abinci, ya ini bai ci abinci ba, shi ma wannan azumi ne? A'a, ka kame kanka daga ci da sha da abin da zai tsayuwa matsayin abinci da sha. Shi ne malamai suka ce kamar serum. Yanzu wannan lokacin muke akwai serum wanda ake sama mutanen da ba su san inda suke ba, da ake cikin koma. Wannan serum ke wanda ake sama marasa lafiya waɗanda sun some ba su san inda suke ba, ko ba haka ba? Matsayin abinci yake, domin mutum na iya wata 3 bai cin abinci. Ina yake samun abinci? Ta hanyar wannan serum. To wannan serum in an yi ma irin shi matsayin abinci yake. Washahawat, da kuma shawa, ba a takin mata, sai a guje su wannan lokaci, sai an sha ruwa. Wa kullil muftirat, da duk abin da zai zama tuwa sanadiyyar kariyar azumi, min tulu'il fajr ila ghurubi shams, daga lokacin da alfijir ya keto ba rana ba har lokacin da rana ta faɗi, bi niyyati taqarrubi ila Allah subhanahu wa ta'ala, kuma an yi niyyar kusanci zuwa ga Allah, ibada zuwa ga Allah. Domin in babu niyya an yi aikin banza. Don ka ini da yunwa ba kai niyyar ibada ba kuma ai babu lada. An fahimci wannan da kyau ko? To, abu na farko shine cewa ya kamata mu san azumin nan yana daga cikin rukunan musulunci. Buniyal islamu ala khamsin, hadisin Ibnu Umar: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus sala wa ita'uz zaka wa sawmu Ramadan wa hajjul bait. To muku yanzu mutane suna gudu, kaga ashe musuluncin kafa cikin foundation kin nan ya fara raga-raga, in ba a yi anniya ba ya fara tangal-tangal, yana tangadi wuf, sai musuluncin naka ya lalace. Ya kamata mutane su fahimci wannan. Da haka ashe in musulunci yana da foundation guda biyar, ɗaya daga cikinsu babu, musuluncin ka gaba ɗaya yana da matsala. Yana yiwa da nan ka zarce, ka yi ta zarce, ka wuce zuwa ga kafirci. Matsala ta biyu wadda take da wato muhimmanci shine ganin wata. A musulunci, a sashen mu na musulmi kullum ana samun matsalar ganin wata, ko ba haka ba? Amma yanzu Allah ya kawo mana sauƙi. Bana sai ga wata an gan shi, babu wanda ya sai ya shakka, sai dai wanda shi dama niyyar shi bai da niyyar ɗauka. An gan shi ko ina, ko ba haka ba? Mu dai na an ce an gane ina, an gane ina, gari sun kai gari 15. Najeriya ma an ce an gani, Saudiya an ce an gani, shikenan. Bana Allah subhanahu wataala ya yanki. Amma ganin shi a shar'ancin menene hukuncinsa? Na farko, Hadisai sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sahabbai da dama suka ruwaito su. Abdurrahman bin Zaid bin al-Khattab ya ce jalastu ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na zamna da sahabban manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Ashab jam'i ne na sahib, ba guda ba, ba biyu ko sahabi, ko ba haka ba? Sai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haddathuni, sun bani labarin cewa anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, sumu li ru'yatihi, ku yi azumi lokacin da kuka gane shi, wa aftiru li ru'yatihi, sannan ku yi budin baki lokacin da kuka gane shi, wansi kulaha, ku yi yanka lokacin da kuka gane shi, ko kuma ku yi ibada, domin annusuk yana iya ɗaukar sallah, yana iya ɗaukar yanka. Fa in ghumma alaikum, idan ya zamanto wato ghumma alaikum, ya rufu daga gare ku, ku gan shi ba, akwai bilbishi, fa akmilu 30, sai a cika 30. A ba ana nuhin in gumma alaikum ba in akwai girgije, tunda alghamama yana nuhin girgije, in girgije ya rufe shi. A'a, in dai ba a gane ba 29 shine abin nufi. To fa akmilu 30, ku cika shi 30. Fa in shahida shahidani, idan mutum biyu sun yi shaida, fasumu wa aftiru, ku yi azumi sannan kuma wa aftiru, ko ku buɗin baki. Wannan hadisi yana nuna mana ashe ana dubin wata. To da wannan waɗansu sai suka kafa hujja cewa su mu li ru'yatihi, su ba su azumi sai sun gani. A'a, nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana i'tibarin ganin musulmi, don ya ce fa in shahida shahidani, ka gane, bai ce fa in ra'aytum kullukum, fa in shahida shahidani. Idan an samu mutum biyu da suka shaida, malamai suka ce adilani, domin masu shaida na sai su zamanto adillai, ko ba haka ba? Kuma musulmai, to fasumu. Ina hujja ka ta cewa sai ka gani? Wannan babu hujja akan shi. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato daga Ibnu dan Umar har yanzu, kale ya ce tara annasul hilal, mutane sun ga wata, ko ba haka ba? Fa akhbartu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na ba manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi labari, anni ra'aituhu, cewa na ga wata. Fa sama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi azumi. Kaga bai gani ba, kai daga cewa sai ka gani ka saba ma manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amara an-nasa bi siyamihi, kuma ya umurci mutane ya ce su yi. Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi, Ibn Hibban da Baihaqi da ma sauran malaman hadisi. Hadisi ne kuma ingantacce, malaman hadisi sun ingantar da shi. To kaga ta ina zaka fitowa? An ce an gani, an gaya man manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ɗauka. Kai ko ka ce a'a sai ka gani, kaga baka da wata hujja. Da haka da wannan muke kira, saboda mun san tambayoyi za su zo tun farkon azumi, ƙara mu gabatar da abin da zai samuwa. Sannan kuma hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sawmu yawma tasumun wal fitru yawma tufṭirun wal adha yawma tudahun. As-sawmu yawma tasumuna, azumi ranar da kuke azumi. Wannan malamai suka ce idan mutum ya ga azumi ba a gaskata shi ba, to mutane ba za su ɗauka azumi ba. Shi kanshi an yi saɓani kan ɗauka azumi ta koye ko kai. Wal fitru yawma tufṭirun, ranar sallah ranar da kuke, wato jama'a suke yi, in jama'a ta amince an yi ittifaki akan shi. Wal adha yawma yudahun, adha ita ma ranar da jama'a suke yi. Wannan ayoyin, wannan hadisan za su nuna mana fiqh na cewa tare da jama'a ake tafiya. Kaga mutum guda ya tsabbace kanshi shi kadai, nan ma akwai matsala. Kaga zaka saba manhajin sunna, amma kana ganin kamar akan sunna kake. Ina fata ana fahimta ta. Dan haka in mutum guda ya gani, malamai sun yi saɓani, waɗansu suka ce a'a yana yiwa shi kada ya ɗauki azumi, wasu suka ce a'a tunda ya gani ya yi aiki da yaƙini. To amma nan aljam'una, shi gani in ka gani an ce ka ɗauka, ko ba haka ba? Shi ko nan an ce jama'a ka tahi tare da jama'a. Kaga kenan ganin ka ba zai amfani ba sai ka tafi tare da ni, sai ka tafi tare da jama'a. Don haka in mutum guda ya gani ba a amince ba, shi kenan zai ci abincin shi. Ranar sallah in mutum guda ya gani ba a amince ba, zai ci gaba da azumi, domin ya tafi tare da jama'a, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tafi tare da jama'a. Kuma saboda mu kare kanmu daga sharrin turawa da masu son a tar da hargitsi da fitina cikin ƙasashen musulmi. Ka zo kai kaɗai kayanka abu, sai a ce ga terrorist can. A zo kana nan kana son kai sallah, a zo a tura muku 'yan sanda, a yi yaƙe-yaƙe, a yi kashe-kashe. To don mi? Ga hadisai sun nuna mana cewa ka bi jama'a, sai ka je ka tar da fitina, ko kana son a san kai ba ka tsoro, wala ya khafuna fillahi lawmata la'im. Ba haka nan ba ne.
In ka yi don Allah, Allah ya sani, amma dai ka yi abin da Allah subhanahu wataala ya umurce ka. Da haka masu cewa sai sun gani, wannan babu hujja. Amfani kuma da wato ganin waɗansu malamai suka ce a'a, an so kowace ƙasa ta yi aiki da abin da take gani, waɗanda duk a ƙarƙashin hakimi guda ko sarki guda, domin jama'ar da a ƙarƙashin sarki guda yana da sauƙi ko shugaba guda su tafi, amma a ce dole sai an tankwara mutane sun yi aiki da wannan, suka ce wannan abin ba zai yiwuwa ba. An fahimci wannan hadithi kuma wanda ke cewa wani bakon balarabin ƙauye ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mai, kana shaida wato ni manzo Allah ne, kuma ka shaida babu abin da gaskiya sai Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ɗauki azumi. Wannan hadisin bai inganta ba. Amma hadisin Ibnu Umar shi kadai na ya gani ya ga manzo Allah, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗauki azumi saboda ganin Ibnu Umar, ba saboda ganin waɗancan mutanen ba. Dan haka wancan hadisi da'ifi ne, kuma shi ne ya shahara a bakin mutane. Sai an yi hattara, kun san harkokin karatu yanzu al'amuran suna da wahala. Sannan malamai sun yi saɓani kan ƙadiyyar shin ilimi na turawa ko ilmul falak, tunda ba na turawa ba ne, binciken nan da ake yi ana iya amfani da shi wajen ganin wata ko ba a amfani da shi, saboda muna da cikin matsalolin da muke fama da su. Waɗansu malamai suka ce a'a, ba aiki da shi gaba ɗaya, don an ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Waɗansu malamai suka ce ana yin aiki da shi 100%, shi ko ba a yi itimadi da kafirai cikin aikin addini, domin su ba adilai ne ba ne, ko ba adilu ne ba, ba adilai ba ne. Waɗansu malamai suka ce a'a, mu riƙe lissafin mu, amma in cikin namu lissafi ya kai 29 ko 30 an ka samu saɓani, sai muka ga cikin ilimin su akwai abin da zai amfani mu, to sai mu ɗauke shi. Domin mi? Domin Allah ya faɗa mana cewa wannan dare da rana su kansu an sanya mana su don mu gane tafiyar lokaci, ko ba haka ba? Lita'lamu adada sinina wal hisab, huwa alladhi khalaqa ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. An sanya mishi lokuta. To don haka mai cewa ba a aiki da wannan, shi kuma sai ya nemo na dalilan shi. Qadiyya ta biyu da take da alaka da azumi, yan uwa, shine cewa qadiyya ta niyya, ita ma ana samun matsalarta. Azumi na farilla wajibi ne mutum sai ya ɗauki niyya, ko ba haka ba? Hadisi ya tabbata daga matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Hafsa, take cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa man lam yubayyit as-siyam min al-layl fala siyama lah. Wanda duk bai kwana da niyya ba, yubayyit, an gane, bai kwana da niyya ta azumi ba, min al-layl, tun da daga dare sai safiya, fala siyama lahu, to wannan bai da azumi. Abu Dawud ya ruwaito shi, kuma akwai riwaya ta Aisha wanda yake man lam yubayyit as-siyama min tulu'il fajr, kafin al-fajr yake to. To kaga da wannan malamai suka bambanta azumin nafila da azumin farilla. Shi azumin nafila malamai sun fitar da shi, don wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da azumin nafila, sai ya tambayi matan shi akwai wani abinci, suka ce babu, ya ce to zan ci gaba da azumi. Ko ba haka ba? Kenan bai kwana da niyyar ba, ya so ya wuce da shi. Hadisi yana cikin Sahih Muslim. In ka ga dama, in dai azumin nafila ne, ko baka tashi da niyya ba, kana iya tazarci, ko ba haka? Kuma in ka ga dama sai ka karya abinka, babu wata matsala. An gane wannan? Amma azumin farilla to dole sai an ɗauki niyya. Amma malamai suka ce akwai hali guda, shine cewa akwai lokacin da mutum zai tashi da safe bai san an ga wata ba, ko ba haka nan ba ne? To in ya tashi da niyya, kamar in ya kwanda niyya cewa in an ga wata zai tashi da azumi, to shi wannan zai ci gaba da azumi, akwai azuminsa. In kuma bai kwana da niyya ba, 29 shi dai bai ce yana yi, bai ce yana yi ba, sai safiya ta waye kawai sai aka ga wata, to shikenan wannan dole ba zai ci abinci ba, kuma bai da azumi, sai ya ramka azumi guda ɗaya, saboda shi bai kwana da niyya ba. Kun gane bambancin? Bambancin wancan da wancan, shi ya kwana da niyya don haka ya samu labari, shi ko bai kwana da niyya ba, ya kwana da labari, kuma azumin ba na nafila ba ne, don haka babu azuminsa sai ya yi shi. Ina fatan kun fahimta, saboda akwai hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da hadisi ne na Salama da Abu Hurairah da Ibn Abbas da su rawaito wannan hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma ɗaya daga cikin sahabbansa Salama, ka gaya ma mutanenka, azin, ka gaya ma mutanenka fin nasi, ka tai ka gaya ma mutanenka cewa, ko azin fi qaumik, ka tai ka gaya ma mutanenka cewa duk wanda ya zamanto bai tashi da azumi ba, to yau shine yawmu Ashura. Shi ko yawmu Ashura ya zamanto azumi ne wanda an ka wajabta musu ya tashi da azumi. Wanda kuma ya zamanto bai tashi da niyya ba, ya kame bakin shi, wanda ya tashi da niyya kuma ya kame bakin shi. Kenan sai zamanto su waɗancan akwai azumi su saboda sun kwana da niyya. Amma in baka kwana da niyya ba, azuminka babu shi, ko da ko an yi ƙoƙarin a gyara maka shi. Mas'ala ta gaba wadda take ya kamata mu yi bayanin ta saboda dama ce, shine cewa kan mutanen da suke buɗe, waɗanda wato ya halatta gare su su ɗau azumi Da waɗanda kuma wajibi ne gare su su sha, da waɗanda in su ga dama su ɗauka, in su ga dama su ramka, da waɗanda malamai suka yi saɓani tsakankaninsu. Duk mutumin da yake musulmi baligi, in mace ta babu haila, babu jinin biki, yana a gida zaune, ko ba haka ba, cikin hankalin kanshi, bai haukace ba, don waɗanda aka bano su an riga an fitar da su, to azumi ya zan wajibi gare shi, ko ba haka ba, sawa'an zakaran aw untha, namiji ko mace, babu ruwanmu da kasancewa shi Nigerian, dole na ɗauki azumi. To abu na biyu, sai mutanen da su an riga an yi musu sauƙi, mutumin da ya tsufa ya kai inda ba zai yi azumi ba, ko ba haka ba, ya tsufa tugub tugub, ko tsohuwa, to ita ma waɗannan su ko can da an riga an sauƙaƙa musu, in sun ga dama su ci, in sun ga dama su kasa, in suna iyawa. To daga baya sai aka wajabta. To yanzu da aka wajabta, sai aka ce wanda yake iya yi wajibi ne, wanda bai iya yi to shi kuma zai yi mi? Zai fitar da kono, fidiya. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. To amma yanzu akwai mace mai shayarwa, akwai mace mai ciki, su menene hukuncin su? To nan ne kuke iske tambayoyi sun yawa. Waɗansu malamai su ce a abin da ya kamata mace in tana da ciki ko tana shayarwa ta ciyar, ko ba haka ba? Waɗansu suka ce a'a, za ta bari sai bayan azumi sai ta ranka kwanakin da ba ta samu yin azumta su ba. Waɗansu suka ce a'a, yanzu shi kenan za ta bari baya in an ƙare ta yi azumi kuma ta ramka. To kun ga waɗannan duk don saboda akwai bayanai na malamai, sai a ɗauko a ga wanne ne nassi yake taimaka mai, wanne ne fi zama kusa ga waƙi ko ga nasoshi, a yi tarjihi tsakankanin malamai. Wato asar ya tabbata daga Ibnu Abbas radiyallahu an, ya ce rukhisa lishaykh al-kabir wal ajuz al-kabira fi dhalik. Da an ka ce an yi sauƙaƙa farkon musulunci, tsoho wanda yake mai girma da tsohuwa mai girma wadda ta tsufa, ba girma ana nufin girman jiki ba, wanda ya tsufa ƙwarai, wahuma yutiqani as-sawm, kuma suna iya su yin azumi, to an ba su dama an yuftira in sha'a, in suka ga dama su buɗe baki, ko in kuma suka ga dama sai su wato buɗe baki, wa yut'ima kulla yawmin miskina, sai su ba miskini abinci. Amma daga baya wala qada'a alaihima, babu ramko akan su. Thumma nusikha dhalika, sai aka shafe wannan da wani hukunci. Allah ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Kenan nan duk mai ikon yi, ko tsofo ne ko ba tsofo ba ne, wajibi ne yayi azumi. Sai ya ce to wa thabata wato lishaykh al-kabir, sai an ka tabbatar ga wa thabata, hukunci ya tabbata lishaykh al-kabir, ga tsofo wanda yake tsufa, ya tsufa, wal ajuzul kabira, da wanda take ta tsufa, idza kana la yutiqani as-sawm, idan ba za su iya azumi ba shikenan an ce su ciyar. Yace to wal hubla, mace mai ciki ita ake ce ma al hubla ko a ce mata al hamil, wal murdi'i, da mace wadda take tana shayarwa, su ma an ba su ikon su ciyar, idza khafata, idan suka ji tsoro, aftarata, sai su buɗe baki, wa at'amata kulla yawmin miskina, kowane yini su ciyar da miskini. Abu Dawud ya kawo wannan, waɗansu suna ganin wannan ijtihadi ne na Ibn Abbas, amma qadiyatun nasakh da qadiyatu hukumci wannan waɗansu suna ganin wannan mimma la majala lil ra'yi fihi. To amma a gurguje ni abin da nake son na ce a nan, mace, mutumin da yake yana da rashin lafiya wanda bai warkewa, Allah ya sani, in an yi an yi an san ya kasa, sai a ciyar. To shi wannan za mu kiyasin shi zuwa ga tsofo wanda ba zai iya ba, domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. An gane, mace mai shayarwa da mace mai ciki za mu ba su dama guda biyu. Idan suka ciyar saboda wannan nassi ko asar da ya zo daga Ibnu Abbas, ko suna ganin marfu'i ne tun da mimma la majala lil ra'yi fihi ne, sai su ciyar don idza khafata, in sun ji tsoro shikenan sai su ciyar, ko ba haka ba? Da haka suna da izinin su ciyar su bayar wannan matsayin azumi, la qada alaihima. Amma waɗansu malamai suna ganin a'a, su jira, tunda su suna da matsala, kamar marashin lafiya ne wanda yana iya warkewa, kenan shi wannan za a ce ya jira in ya samu sauƙi ya ramka, ko ba haka ba? To sai mu yi kiyasin su da su, su ma ai suna da lokacin za su iya samu, to amma ba ko ce mutum za ta samu ba damar ta ramka azumi. An haifi yaro, an shiga shayar da shi, ta yi kafin wata shekara kuma kafin a yayi wancan, kuma an zo an haifi wani, kaga sai ka iske azumi na shekara 10 ya taru ga mace. Sai mu ce wadda take iya ramkawa ta ramka, tunda wato ciyarwa ba wajibi bace a kanta. Ina fatan kun fahimce ni. Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun.
In kuma ta kasa, sai a yi kiyasin ta daga waɗancan waɗanda ba su samu damar zamanin azumi. Wallahu a'lam. Dan haka dai abin da zan iya cewa akan wannan qadiyya kenan. Sai qadiyya ta kusan ta ƙarshe game da abin da ya shafi azumin watan Ramadan. Mutumin da ya ci abinci akan mantuwa, kaka zai yi? Mu dai malamanmu na malikiya da nan gida abin da muka karanta a ce in mutum ya ci abinci cikin mantuwa to zai ci gaba da azumi, ba zai ci abinci ba kuma sai ya ranka. Wannan shi ne abin da malamai suke faɗa. To amma Imamu Malik babban malami ne, Imamu Darul Hijra ake ce mai. Imamu Shafi'i ma yayi karatu ga Imamu Malik, ko ba haka ba? To kaka Imamu Ahmad bin Hanbal ɗalibin Imamu Shafi'i ne. Kaga manya-manyan malamai ne, amma cewa Imamu Malik ya karatu ga Abu Hanifa, wannan magana ba gaskiya bace. Babban malami ne. To in mun ka iske nassi gashi ya saba ma ijtihadin malami, sai mu ce to wannan yana nuna dan adam bai da kamala ne. Kun fahimci? Da haka a ƙarshe sai a aje fatawa wannan a aiki cewa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi kuma ingantacce ya tabbata a cikin tafsir hadisi Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nasiya wa huwa sa'im, mutumin da ya mantuwa yana da azumi, fa aka sai ya ci, aw shariba ko ya sha, falyutimma sawma, ya cika azuminsa, fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu. Allah ne ya ciyar da shi, Allah ne ya shayar da shi. Kaga sai ka samu sa'a, ko ba haka ba? To yanzu malaman malikiya waɗansu da suka yi riko da wannan tantan tantan, ga nassi ga hadisi, magana ta riga ta ƙare. To wannan shine abin da ya kamata mu aiki da shi, ba dan kuma ba mu kimanta Imamu Malik ba ko ba mu ganin kimarsa ko darajarsa. A'a, shi kanshi Imam Malik ya ce idan magana ta yi ya ce ta saba ma hadisi, a aje ta, ayi aiki da mi, ayi aiki da hadisi. Wata rana ya yi nuni zuwa ga kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kowa ana karɓa gare shi, ana iya mayar mai banda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ne in ya ce dole a bi, don Allah ya ce dole a bi shi. Amma duk wani malami a duniya wanda ba shi ba, wannan shine daɗin aƙida ta ahli sunna, in ya kawo za a kalli dalili, domin ba wai shi muke biya ba, Allah da manzo muke biya. Allah ya shiryar da mu. Sannan azumin watan Ramadana, ya ku masu gudu, ku dibi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya azumin watan Ramadana yayi imani, an gane ni, wa ihtisaban, kuma yana neman lada wajen Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, duk zunubanka an shafe maka wanda suka gabata. Ana nuhin zunubai waɗanda ba kaba'ira ba, dan kaba'ira sai an tuba. Sannan ana nuhin zunubai tsakaninka da Allah, ba waɗanda ya zama to tsakaninka da mutane ba. Wanda duk kai gigara ta ka neme shi ya gafarta ba, wanda duk ka ci kuɗi ne ba a gafarta ba wallahi. Tun yanzu ka biya shi, don kakka ce malam ya ce gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ko ba haka ba? Kuma hadisi na Abu Huraira shi ba har yanzu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsaye watan Ramadana yayi sallah, ga qiyamul layli ga tanan muna da ita, to in dai yayi dan imani da Allah kuma dan neman wato ladan gun Ubangiji, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Da wannan hadisin da man sama da wancan duka suna cikin Sahihul Bukhari da Muslim, kuma Abu Hurairah ya ruwaito su. Da haka wannan ya ishe ka gara basa duk zunubanka waɗanda suka gabata kankana, waɗanda ka sani waɗanda baka sani ba, tsakaninka da Allah a gafarta maka su. Kaba'ira kuma ka tuba, hauran zunuban da a tsakaninka da bayi ka yi ƙoƙari su ko ka mayar musu da wannan. Ai ko wannan an ka ce maka, ai ina ganin ya isa mutum gara basa. Sannan kuma manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa qala Allahu azza wa jalla, hadisul qudusi, Allah da kanshi yana cewa kullu amali ibn adama lah illa sawm. Duk aikin da dan adam ya aikata nashi ne, an faɗi ladar da za a bashi, ko ba haka ba? Illa sawm, banda azumi. Fa innahu li, to wannan nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni nake sakan kawa da shi. Zancen a ce man ja'a bil hasanati falahu khairun minha, ko falahu ashru amsalha, ko mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim, ko ba haka ba? To shi azumi ba a ce ga ladar da za a bayar ba. An ce Allah ya ce fa innahu lina wani wa ana ajizi bihi, ni ne zan sakan kawa, ni kaɗai ne san abin da zan bayar. Wasiyamu junna, azumi kariya ne. Ya kamata azumi ya kare maka gabanka daga afka cikin haram, bakinka ya daina ƙarya da rantsuwa bisa ga ƙarya da kuwace kuwace da hirar siyasa, idanunka su daina kallon haram, internet, ko ba haka ba, film film na batsa, ko a zo a zamana ana kallon matan da ke wucewa da masu shiga da masu fita, kunnanka su daina sauraren haramun. Ka san wani shi zai ce a shi wallahi duk in ba music ya saurara ba hankali ne bai kwanta ba. Ba haka ne ko ba zai taɓa kwanta ba duniya. Junna kariya ne, kuma gaɓoɓinka Zai zamanto mutumin da yake azumi shawa tai tana kariya, za ta koma ƙasa. Yace to fa idza kana yawmu sawmi ahadikum, idan ya zamanto ranar azumin ɗaya daga cikin ku, fala yarfath, kai yayi fasikanci. Arrafas shine jima'i, amma ana nan dukkan wani sabo. Wala yaskhab, kai yayi kuwa ya daga murya, shine as-sakhbu. Fa in sabahu ahadun, idan wani mutum ya zage shi ko ya ɓace shi, aw qatalahu, ko yayi wato yi jayayya da shi. Ina fata an fahimce ni. Muqatala shine ayi fada ko ayi yaƙe-yaƙe ko ayi cin mutunci. Yace to falyaqul inni sa'imun, inni sa'im. Yace ni mai azumi ne, ni mai azumi ne. In wani na son ku yi rigima cikin watan azumi, sai ka ce mai a'a, inni sa'im, inni sa'im. Mu ko yanzu sai ka iske rikici in ya tashi sai an buga, ana rikicin siyasa, sai an je komisariya a raba, kuma duk wai akwai azumi. Subhanallah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantse da wanda rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam take ga hannunsa, la khalufu sa'imi, a wato riwayoyi la khalufu famu sa'imi, warin bakin da ke fita daga cikin bakin mai azumi, atyabu inda Allah min rihil misk, ya fi shi an mafi kamshi a wajen Allah daga wato turaren almiski. Turare ne mai kamshi. Kai yanzu kana son ka sa turare. To shi yasa malamai suka ce in ba lokacin an umurce mu da aswaki, to don haka kana iya kai aswaki lokutan sallah, amma in kana da azumi ba a so ko da yaushe bakinka ba ka rinka yin aswaki, don saboda kada ya zamanto ka rasa wannan lada. Aswakin an umurce ka yi shi lokacin shi, ko ba haka ba? Shi ko bakinka ka bar shi da wannan, duk da yake baka jin daɗin wannan abin, a wajen Allah abu ne wanda yake mai girma. Mu ko sai su ce a'a, ba a yarda. Don haka kuma yin aswaki shine a ala shi ake yi kowane lokaci, tunda buros wasu da yawa daga cikin malamai sun ce wannan ba wani matsala ba ne in dai bai wuce ba, ko ba haka ba? Amma dai bai zamantowa matsayin aswaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to lis-sa'imi farhatan, shi wanda yake yana da azumi yana da farin ciki guda biyu manya manya. Yafrahuhuma idza aftara fariha bi fitri, idan ya buɗe baki zai yi farin ciki lokacin da ya buɗe baki, ko ba haka ba? Yanzu da an ce ma ƙarfe 6:30 ta yi, sai kaga mutum na ta jin daɗi, a kawo wannan, a kawo wannan, a kawo wannan, a kawo wannan. Shi na jiran dai a ce Allahu akbar, dibi mutum ke ce minti nawa suka yi saura, minti kaza, minti 2, minti guda, shi dai son ya kai a samu a abun nan. Wa idza laqiya rabbah fariha bi sawmi, idan ya haɗu da ubangijin shi zai farin ciki da azumin sa, domin za a ba shi dama ya shiga cikin ƙofa wadda masu azumi sun shiga cikin ta, arrayyan, ko ba haka ba? Ko kuma za a ba shi garaɓasa ta lada sai shi wuce. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. A wani hadisi da ya tabbata daga Abu Huraira daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Tirmidhi da Imam Al-Hakim suka fitar da wannan hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rughima anfu rajulin, an turmuzar da hanjin wani mutum ga ƙasa, ma'ana kenan tir da wani mutum. Wane ne shi? Dakhala alaihi Ramadan, Ramadan ya shigo a kansa, ya zo a kansa, ma'ana ya shigo yana raye, thumma salakha, kuma Ramadan ya wuce, kamar yadda Allah ce fa idan salakha al-ashhurul hurum qabla an yughfara lah, amma bai yi abin da za a gafarta mishi ba. Tir da wannan mutum. Yanzu Ramadan ya zo ya ƙare, baka yi abin da zaka samu aljanna ba. Ga Ramadana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa in Ramadana ya zo za a kame shedannu, ko ba haka ba? Idza dakhala Ramadan, lokacin da Ramadana ya shigo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce futihat abwabul janna, za a buɗe kofofin aljanna, wa ghulqat abwabun nar, za a liƙe kofofin wuta, wa sufidatish shayatin, za a daure shedanu. Kuma ya zo da sigogi da dama. Wannan riwaya tana cikin Sahih Muslim. Akwai riwayoyi da dama da suke nuna za a kame shaidanu. Kenan wanda kaga shina shaidanci a cikin watan Ramadan, to shaidanin mutum ne shi kan shi karan kanshi, shaidanin kanshi ne. Don Allah ya ce minal jinnati wan nasi, akwai shaidani daga cikin aljannu kuma akwai shaidani daga cikin mutane. Kaga shi ko shaidanu an daure su, to shi dama tun da shaidan ne, khalas, sai ya aikata shaidanci. Shi yasa bai iya azumi, wani kuma yana iya azumi bai iya sallah. Kaga baka sallah kafiri kake, jamhurin malamai haka suka faɗa, kaga babu azumin ka, kaga kai asara. Sabon Allah, wani bai jin daɗin sabon Allah da zina geto ba a gyara shi ayi zina sai lokacin da an ka ce ma Ramadana ya kai, lokacin da ake jin daɗin sabon Allah subhanahu wataala. Lokacin nan da za a shirya kaya ba abinci, za a shirya abincin da ba a saba ci ba, baka kwari kowa ba. Kwana 29 ne Allah ce ayyaman ma'dudat, ko kwana 30. Yau muka fara shi, insha Allahu ta'ala, insha Allahu ta'ala nan da kwana 29 ko 30 za mu zo mu ci abinci tare da bayin shadu. Kuma wasu daga cikinsu ba su azumi kuma ba su samun abinci mai kyau.
Wanda ke azumi shi Allah ya ba dukiya ya ci abinci mai kyau, kai kuma kai wahala duniya. Sannan kuma a zo ranar buɗin baki, kai ba ka da abin da za ka ci ranar sallah, Allah ya bashi abin da zai ci da kanshi da iyalinsa, kuma ya mai iyalinsa sutura, kana da matsayin matsiyaci, ka wahala duniya, ka wahala lahira. Allah ya tsare mu da wannan. Yan uwa, ina ganin ko waɗannan muka kawo, sai mu yi hattara da kuma gabanmu. An umurce mu da mu la'allakum tattaquna, mu kare gabanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi wanda Abu Dawud ya kawo shi da sauran malaman hadisi, Abu Hurairah ya rawaito wannan hadisi, yake cewa man lam yada qawla zur wal jahla wal amala bih falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Imam al-Bukhari ma ya fitar da wannan hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man lam yada qawla zur, duk wanda bai bar magana ta zur ba, bai ce shahadatu zur ba, domin shahadatu zur ita ce shaida ta ƙarya. Qaul magana, qaul am ne, ya shafi komai da komai. Sai mun gane bambanci tsakanin hadisan da kyau. Wal jahla, a wata wasu rayoyi bai kawo wal jahla ba, da jahilci. Menene jahilci? Shine kayi aikin da baka da dalili a kansa, ko ka faɗi maganar da baka da dalili a kanta, shine jahilci. Ka aikata a ce miya hujja, kai ce wallahi hakan nan gani. Shi faɗin magana a ce ni an hujja ce haka nan na gani. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Wal amala bihi, kuma bai bar aiki da shi ba. A faɗi magana ka san ƙarya ce kuma ka ɗauke ta kai aiki da ita. Ya kamata musulmi bai zaman, bai dace musulmi ya zamanto dabba ba, duk wani magana da an ka hudi ya ɗauka. Kai da an ce magana RFI ta hudi sai ka ɗauka, ka zan saka ne RFI ni. Allah ɗaya na zai faɗin magana dole a ɗauke ta don magana Allah ce, amma RFI tana ƙarya. Shugaban ƙasa na duniya shi na iya shi ƙarya. Kuna jin Bush an faɗi ƙaryar da ya kuma gata nan mun gani, ya ce ƙasar Iraki akwai makaman nukiliya, an yi yaƙi ba a ga makaman nukiliya ba. Bush ya yi ni, ya yi ƙarya. Da haka ka cewa akwai wanda bai ƙarya ko duk magana da kafafen yaɗa labarai suka ɗauka, wannan yana daga cikin hankalinka, har yanzu baka san cikakken musulmi don baka san ciwon kanka ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Allah bai buƙatar mutum ya daina cin abinci da abin sha, ya bar su, ya aje su, kamar ma'ana yunwa da wato azumin da ya ɗauka, Allah bai da buƙata tai. Ba ana nuhin kuma wannan ba wani ce to ni dai tunda ban iya barin ƙarya mallam, na san da wallahi sai na yi ƙarya mallam, kuma wallahi mallam ni na san ban iya hankuri sai na yi gigara, ban iya hankuri sai na kalli haram, ha kuma ni wallahi mallam dai gaskiya, to kenan mallam ya kamata in bar azumi tunda an ce fa laysa lillahi hajatun fi an yad'a ta'amahu wa sharabahu. Wani na ya kafa ma hujja da wannan hadisi. A ba haka ake nufi ba. Yana yiwuwa ka ɗauki azumi ka je ka yi ta zalunci da ƙarya har azumi ya ƙare, ko ba haka ba? Ko da yini yake zuwa, lada azumin ka gaba ɗaya ka canye ta har ka ɗauki bashin na gobe. Shine abin da ake nufi fa laysa lillahi haja. Ba wai ana nufin kawai kai zaman ka ba, wannan uslubut tahdid ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce i'malu ma shi'tum, ko ba haka ba? Ko aikata abin da kuka ga dama. Kaga wannan ya ce to Allah ya ce mu aikata abin da muka ga dama. A nan tahdidi na, kamar yadda kake ce ma abokinka ko wanda ke ɗaukar shawara, yadda kaga dama. Ai ba kana nufin aikata ba, tahdidi ne. To shi na nan ake nufi, ba wai yana nufin Allah bai da buƙata ba shikenan wanda bai san. To in haka nan ne wa zai azumi, tunda yana yiwuwa ko zai iya ƙarya ma bai sani ba. Da haka kan mutum ya juya da hadisi ya taye kona ya ce to mallan ni dai annabi ma ya ce ma dai Allah bai buƙata azumi na. In ko Allah bai buƙata azumin ka, ka halaka. An gane wannan da kyau? Ha? To ƴan uwa, waɗannan su ne a gurguje kaɗan daga cikin wato hukumce-hukumcen da suka shafi azumi. Muka yi ƙoƙari muka tattaro su don mun san tambayoyi suna iya zuwa cikin tsakiyar lokaci. Na'am, tambayoyi suna iya zo mana cikin lokacin da ba mu sa tsammani ba, shi yasa muka yi ƙoƙari muka gabatar da waɗannan abubuwan. Kuma abubuwa ne waɗanda suke bayanai ne da ijtihadi na malamai da maganganun malamai. Ba mu cewa cilas sai mutum ya ɗauki fatawa ta wani ko fatawa ta wani, amma wa'azi shine ka bayyana ma mutane hukumce hukumce abin da Allah ya ce. Ina fata an fahimta. To ashabus sabti, dan daga nan ne bayanin ya kawo mu, sun yi ƙoƙarin su yi dubara. Dan haka duk mutumin da yake ƙoƙarin ya yi dubara a yi mai consultation ko ya je ya laɓe cikin ɗaki ya ci abincin shi, Allah ya tsine ma ashabus sabti, to shi ma wannan abin yana iya cin mai, Allah ya tsine mai, ko kuma Allah ya kama shi irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya kama ashabus sabt. Wa kana amrullahi maf'ula, al'amarin Allah subhanahu wata'ala ya kasance maf'ulan, abin zartarwa. Nan al'amru wato ana nufin umurnin Allah subhanahu wata'ala, domin nan al'amru ana nufin umurnin Allah, abin da ya umurta da ya ce aikata. An gane ni? Maf'ulan abin zartarwa ne, domin al-maf'ulu shine abin da aka aikata. Fa'ala yaf'alu, fa'ilun wa maf'ulun. To umurnin Allah, shi ko Allah duk abin da yake da alaka da shi ba halitta ba ne. Da haka wato sha'anin Allah abin zartarwa ne, don kaka fassara nan amrullahi umurnin Allah maf'ulan abu ne wanda an aikata shi, to wa aikata shi? Ba halitta ba ne, balle a ce umurnin Allah halitta ne. Ina fatan kun fahimta, sai kun yi hattara da wannan.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Babban magana. Allah ce inna Allah, jumla ismiya ce, kaga an buɗa da inna, magana mai ƙarfi. Tabbat, haƙiƙa Allah la yaghfiru an yushraka bih, Allah ba zai gafartawa ba a yi shirka da shi. Sai ce an yushraka, dan bai ce an yi shirka bihi kaza kaza ba, a'a, an yushraka bihi, kowane ne zai yi shirka da Allah, Allah ba zai gafarta mai ba. Kuma an yushrika bihi shay'an, ko da ɗan kaɗan ne, kaga nan bai kawo shi ba, amma ko kaɗan ka yi shirka da Allah, Allah bai gafarta ma. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, Allah yana gafarta ma ma duna zalika, abin da bai kai shirka ba, shi ma da sharadi, liman yasha'u, ga wanda ya ga dama. Da haka shirka ita ce babban zunubi, zunubin da Allah bai gafartawa sai in an tuba. In an tuba kafin a mutu, kafin a ga mala'ikan mutuwa, to Allah yana karɓa. Ina fatan an fahimce ni. Wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wala yaznun ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب. Kajar ce la yad'una ma Allah ilahan akhar, sai ce illa man taba, sai wanda ya tuba. In mutum ya tuba, Allah subhanahu wataala yana karɓar tubarsa. Da haka dai Allah bai gafarta ma wanda ya shirka da shi. Shirka babban zunubi ne, inna shirka la zulmun azim, haka ta zo a cikin faɗa wato Luqman a cikin hikaya. Sannan duk wanda yake akan shirka, yake nisa akan ta, yana da wahala ya dawo bi Allah. Wa man yushrik billah fa ka'annama kharra minas sama fatakhtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. An gane ko? To wanzu Allah ya ce bai gafarta ma wanda yayi shirka. Mu'tazila da khawarij su ce a'a, ba haka ake nufi ba, shi duk sabo yana iya shiga ma duna zalika. Da haka su a wajen mu'tazila shan giya ba ma duna zalika ba ne, zina ba ma duna zalika ba ne, ko ba haka ba? Sai su ɗauko ɗansu ayoyi waɗanda suke gyara su, sai su yi aiki da su. To amma ina ganin bayanan suna da yawa, kamata na yi mu ƙisa wannan aya sai mu tashi akan ta gobe in Allah subhanahu wataala kai muna rai. Wa man yushrik billah, duk wanda ya shirka da Allah, ya hada Allah da wani kenan. Wa man yushrik billahi shay'an, ko da kaɗan ne ka hada Allah da wani, faqad iftara ithman azima, haƙiƙa ka ƙirƙira wato ithman, ko ka ɗauki zunubi aziman mai girma, wanda shine zaka tabbata a cikin wutar jahannama ila abadil abidin. Wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Muna ma Allah subhanahu wataala godiya da ya ba mu ganin farkon wannan watan Ramadan, Allah ya gwada mu ƙarshen sa lafiya. Sannan kuma magabatan mu waɗanda suka gabace mu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma Allah subhanahu wataala in tamu ta zo mu cika da imani, kuma bayan mu ma Allah subhanahu wataala ya sa ta gama lafiya. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda gurin gwayya ngwai ne. Gaishe ka, karatu ya kan kama.
Hadisin da ya ce wanda ya azumi za a gafarta mishi abin da ya gaba.